Masallacin Abuja, babban masallacin Abuja, Farfesa Sheikh Makari, wanda za mu tattauna da shi kan wasu batutuwa da suka shafi addinin Musulunci dangane da wato cutar coronavirus da kuma hukunce-hukuncen Musulunci da abin da ya shafi addinin Musulunci dangane da wannan cuta da kuma abin da ya shafi Musulmi. Mun zaɓi wannan batu ne da za mu tattauna da shi malam, ganin cewa 'yan kwanakin nan tun kuma tun da cutar ta shigo Najeriya ana ta samun cece kuce da maganganu da dama daga bangarori na malamai da suke bayyana fahimtocinsu daban-daban kan yadda ya kamata Musulmi ya yi mu'amala da wannan cuta ta ɓangaren addininsa. Sheikh Makari, muna maka godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To idan muka fara, Sheikh, ita wannan cuta a iya cewa Allah ne ya kawo ta, kusan ta fara da wasa da wasa a wata ƙasa. Ta zo da batun annoba ko kuma dai wannan ne karo na farko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani, shi ita annoba wato cuta ce wacce take yaɗuwa daga wani sashen dan adam zuwa wani, wato cuta wanda wani yake iya ɗauka daga jikin wani, wanda yake wannan abu ne da ya tabbata ilmance. Duk abin da ya tabbata ilmance, watan a wajen masana fannin lafiya da masana fannin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya yi faɗi hadisai da dama akan annoba da kuma zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta faru, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya watan karantar da mu ya ya kamata a yi mu'amala da ita. Don haka dai a bace tabbatacciya a ilimin tabi'a, watan ilimin science, kuma a bace tabbatacciya. Duk abin da ya tabbata kuma a ilimin tabi'a dama tabbatacce ne, sai dai a ce kuma menene addini ya umarni wajen mu'amala da wannan. To daga cikin umarnin addinin Musulunci cikin mu'amala da ita wannan annoba, ya tabbatar mana akwai ta, sannan kuma mu daina tunanin cewa wane ne ya kawo ta ko ta dalilin kaza ne ta zo. Mu riƙa ɗauka cewa jarabawa ne daga Allah ga bayinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai iko akan komai.
Na'am, kamar ita annoba kusan idan ta zo ta samu Musulmi, ya matsayinsa yake? Kamar idan wanda ya mutu a cikinsa, a cikin wannan annobar, ya ake ɗaukansa? Kuma kamar shi kuma wanda ya samu jinya tashi, ya matsayinsa yake?
To addinin Musulunci abin da ya nuna a nan shine idan mutum ya bi duka koyarwar da Musulunci ya yi na cewa idan annoba ya faru a waje, kada a cakuɗa masu lafiya da marasa lafiya, kada wanda suke waje su fita zuwa wani waje, kada wanda ba su shiga ba suke da wani dalili na son shiga, suna son su shiga amma dalili ya sa ba za su iya shiga ba, suka zauna inda suke, to duka dai koko idan Allah subhanahu wataala ya sa mashi jarabawa da komawa zuwa ga Allah a cikin wannan, Allah ya bashi ladan haƙuri, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana da lada irin na mai shahada.
Na'am, masu bibiyar mu ta wannan shafin namu na Facebook, muna tare ne da Sheikh Makari, Sheikh National Mosque kenan. Kuma a yanzu za ku iya turo mana da sakonninku ko amso tambayoyinku, malam zai amsa a cikin wannan tattaunawar da muke da shi insha Allah ta'ala. Kusan da aka ringa samun wasu malamai suna da fahimta daban-daban dangane suka bayar dangane da ita wannan annoba, musamman daina gaisawa, daina yin musafaha, a haɗa hannu idan za a gaisa, da kuma daina zuwa sallar jam'i da nisantar taruka. Amma menene da kamar a fahimtar malam ya wannan lamari yake?
To na farko dai shi Kai da yawa al-Imam Nawawi ya faɗa a cikin al-Azkar cewa ma musafaha da ake yawan yi bayan sallah, an yi da sallah ko dan irin waɗannan munasaba din ma makruhi ne, bai da asali musulunci.
To.
Wannan ba ma abin da za a koma kansa ba ne, balle kuma a wannan yanayin. Amma muhimmin abu shine game da sallah. Shi kuma game da zuwa masallaci sallah, watan akwai wata ka'ida da ake wani fannin ilimi a cikin musulunci da ake ce ma fiqhul ma'alat, watan ilimin me zai iya wakana, mai zai iya faruwa, me zai iya aukuwa. Daga cikin wannan fiqh akwai abin da ake ce masaddu zari'a, watan toshe kafan barna. In an ce saddu zari'a shine idan ana zaton yuyuwan faruwan wani abu, ba abin da ake tabbacin faruwansa ba, abin da ake tabbacin faruwan sa wasila, ba shi ake magana ba, abin da zai yuyu ya iya faruwa in aka yi wani abu, to malamai sukan toshe kafan wannan abin. To shi kuma abin da zai iya faru kala huɗu ne. Akwai abin da zai yake faruwa in dai an yi wannan abin zai faru, shi wannan shine kamar yadda nace sunansa wasila. Akwai abin da galiban yana yawan faruwa, shi ma wannan ana toshe kafansa. Akwai abin da ba wai galiban ba ne amma zai iya faruwa da yawa kuma baya faruwa da yawa, to nan ne kamar yadda so da yawa kuma yakan zo ba a ɗauka ba. To wannan nan ne malamai suka ce a nan ake sa zari'a a to tun da zai yi a ɗauka ɗin, idan an cakuɗa to sai a hana cakuɗa ɗin. Asali a cikin addini da magabata suka kuma hana cakuɗa a masallaci, idan muka koma cikin sunna za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ƙananan rashin lafiya ma ko ƙananan cututtuka wanda suka hada hada wari kadai, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce da masallata da warin tafannuwa, to balle kuma cuta wanda yake kaiwa har zuwa ga
Za a iya ɗauka.
wannan babban abu ne. Don haka kuma sannan ba dalili ba ne a ce ba a tabbatar da wanda yake da shi ba, domin rashin tabbatar da wanda yake da shi shine dalilin da zai sa a sami saddu zari'a. In an tabbatar da wanda yake da shi, wannan kuma wata mas'ala ce daban. Kuma kasancewan ba a iya sanin wanda yake ɗauke da shi da wanda ba.
Ana magana cewa kamar masu mutumin da ya tafarnuwa kare zo, ana ganin wannan shi ne kare zo, ba wai a daina zuwa jam'i ba. Wannan ana ganin a ce a daina zuwa jam'i gaba ɗaya, ana cikin an shiga cikin wani garari, kamar suna ba da hujjar cewa idan ana al'amari ya taso a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce arhina biha ya Bilal, ai kiran sallah a domin ta sallah ce ake samun mafita, amma kuma a ce yanzu ga wani bala'i ya zo.
Ake wankan ta sallah ake samun mafita idan haɗuwa a masallacin ba zai haifar da cutuwa ko kuma zai haifar da mashakka ga mutane ba. Amma idan ya zama haɗuwan zai haifar da cutuwa daga sashin wani zuwa wani, ko da ko cutuwa akan ɗaiɗaiku ne, kamar cutuwar dalilin ruwan sama da caɓi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce kowa ya sallah inda yake, ba sai ya fito ya zo an haɗu an yi sallah jam'an ba. Idan ko har ya zama dalilin ruwan sama kadai da zai jika tufa inda suke, to kaga ballantana idan ya zama a Alhafiz Ibn Hajar duk da yana cikin masu fahimtar wani fahimta musamman akan hadisin la adwa wala tirata wala hamata wala safar, amma shi da kansa ya faɗi cewa wani lokaci irin wannan annoba ya taɓa faruwa a ƙasar Masar, wasu malamai suka ba da fatawan aje a taru a haɗu a yi addu'a. An saba kafin a yi wannan taro a haɗu a yi addu'a ɗin, an saba yana kama mutum, yana kashe mutum 10, 20 a gari, a garin Alƙahira gaba ɗaya. Amma mutane suka koma ɗaruruwa ne a kowace rana suke rasa rayukansu saboda an zo an haɗu, an haɗu da yawa, duk mutanen gari an zo an haɗu an yi addu'a. Saboda haka wannan sanannen abu ne, malamai duk sun yi magana a kansa, magabata yawancin masu magana akai ko dai kila rashin riskan abin da magabata suka faɗa ko rashin bambanta watan tsarin fiqhul awlawiyat a cikin shari'a musulunci.
Wato wannan shi hadisi da ka faɗa malam, wataƙila za su aji ƙarin bayani akan sa, wala la adwa wala tiyarata wala safar wala hama.
Na'am, wata abin da hadisin la adwa wala tirata wala hamata wala safar ko la tira kana yujibuhu al-fahl ko kana yujibuni wa yujibuni al-fahl. Abinda abin wannan hadisi yake nufi, hadisin Anas ko Abu Hurairah suna nan Bukhari da Muslim, abin dalilin wane ne Allah subhanahu wataala yana son bawa ya riƙa mayar da shi zuwa ga Allah. Wannan hadisin martani ne ga masu cewa conspiracy ne, bature ne ya sana'anta wannan annoba yake na zuwa ga mutane, Mutanen ƙasa kaza ne suka sana'anta ta a laboratory don su cutar da mutanen ƙasa kaza. To Allah ya ce la adwa, kada karka cewa wane ne dalilin shi ya sanya wa wane cuta. Amma la adwa, sabanin yadda wasu suke fahimta, ba yana nufin cewa ba zai yoyu cuta daga wani ta tashi ta je ta sami wani ba. An abin da ake nufi, ba zai yoyu ba sai da ikon Allah. Saboda haka mu riƙa ɗauka cewa Allah subhanahu wataala shine mai yi, Allah subhanahu wataala shine ya nufa hakan ya faru, dan a ƙarfafa mutane akan tauhidi, a ƙarfafa mutane akan imani da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda dai kaga Nana Aisha take ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bokaye ana zuwa wurin su faɗi magana ko magana ya tabbata, ya ce ko ya tabbata da ya makaryata ne. Don dai a koma cewa Allah shi ne ko ba shine masani, ba bokaye ba. To haka wannan shi ma a babin la'adwa.
Masu bibiyar mu, muna tare da Farfesa Ibrahim Makari, kuma shine babban limamin masallacin Juma'a.
Ni liman ne kawai.
Na Abuja. Daga liman ne daga a cikin a wannan masallaci na Abuja, kuma malami ne na addinin Musulunci, kuma yana amsa wato tambayoyinmu ne kan batun wato yadda mai kasance ya kamata musulmi ya yi mu'amala da annoba, musamman da annoba ta coronavirus da ake fama a cikinta, da kuma saɓani da ake samu daga wasu jama'ar. Za ku iya turo mana da tambayoyinku, kuma yanzu haka jama'a suna ta turo da sakonninsu. Malam suna jinjina, suna godiya, suna addu'a Allah saka musu da alkhairi. Bari dan karanto wasu kaɗan. Umar Zuri ke cewa shi yana kallon wannan daga Lagos. Masha Allah, malam, da gaske man kaɗan yana maganin corona?
Ba wannan likitoci za a tambaya. Duk wani abu wanda za a tambaya abu kaza yana magani abu kaza, akwai fanni na ilimi na pharmaceuticals ko fanni ne na ilimi mai zaman kansa, akwai ma'abutansa, su ne za su ce abu kaza yana magani ko baya yi. Amma ba wai malamin fiqihu ko malamin shari'a ko malamin addini shine zai faɗi me yake maganin ciwo na jiki ba. Wannan layi ne na masana fanni. Duk abin da aka zo da shi aka ce yana magani, to su za a ba sai su tabbatar da cewa da gaske yana magani, kuma yaya ake amfani da shi don yi magani.
Na'am. To ga kuma Jamilu Mahmud, ina ji wanda kamar daga Nijar yake, ya ta tambaya menene hukuncin yadda wato wanda yake karyata wannan cuta kuma yake bin ka'idoji, idan mota da zo ta same shi, yana zaton cewa shi zai, wato yana zaton cewa shi idan mutuwa ta same shi a wannan ya shahada, amma bai ɗauki matakan kariya ba, duk abubuwan da aka ce yana cewa ma ƙarya ne. Menene hukuncin wannan?
To wannan hukuncinsa shine yana ɗauke da jahilci. Allah subhanahu wataala ya ji ce ya kashe kansa a ma'anan lugha, ba za a ce ya kashe kansa a ma'ana na shari'a ba, illa dai jahili ne, yana kan kuskure. Kuma idan ya zama yana da wasu mutane wanda suke aiki da fatawansa, ko zai faɗa musu su ji, to shi kuma laifinsa zai ƙara girma, saboda ya zama mai ɓatar da mutane kenan, mai salwantar da rayuwar mutane. Mun san kuma yanda asalin kiyaye rayuwa asali a cikin ka'idoji na makasadodin shari'a mafi girma a cikin shari'ar Musulunci, wanda wasu ma suna ganin shine manufa na farko na shari'ar Musulunci, kiyaye rayuwa. Saboda haka irin wannan mutumin ya kamata jagoranci, watan shugabanni na kowane wuri, kada su yi sakwa-sakwa da mutumin da duk zai riƙa watan misleading na mutane, yana nuna masu, yana shigar da su zuwa abu mai haɗari a irin wannan yanayin. Mafi ƙarancin abin da za a yi mashi, a sa shi ya yi shiru, watan ya daina, a daina jin muryansa a irin wannan yanayin.
Ga wani Safiyan Yusuf dan mama yake cewa Allah taimaki malam, gaskiya ina jin daɗin wannan bayani, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma wato ga saƙonni dai suna ta shigowa. Akwai wani na ga sunansa ya riga wuce, ban iya riƙe sunansa ba, amma yana cewa malam, wai wace irin addu'a ake idan a cikin irin wannan zamani na annoba?
To addu'o'i suna nan da yawa, duka sun inganta a sunna. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa as-sami'ul alim. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judami wa min sayyi al-asqam. Da addu'o'i da yawa, yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawaita kariya daga dukkan wani cuta ko bala'i wanda zai auku a cikin al'umma. Wannan duka wanda mutum ya samu a ciki zai iya yi. Zai yi kuma sannan daɗin daɗawa kuma a ƙara da kyautatawa mabukata. Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗauke fushinsa akan bayi idan ya Zama ana kyautata wa masu buƙata a cikin al'umma, mu yawaita taimakon mabukata a cikinmu, musamman a wannan yanayi yanzu da ake kaman zaman kulle, zaman gidaje, saboda bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na la yuradu mumridun ala musihin, na idan ta faru a gari kada wanda suke waje su shiga, kada wanda suke ciki su fita, wanda duka fiqhun waɗannan hadisan shine mutane su zauna a cikin gidajensu, kada su cakuɗa da juna, saboda yanayin yanda yanzu zamani ya kasance da yanayin zamantakewar al'umma.
Da cakuɗuwa.
To a wannan yanayin cakuɗuwa, a wannan yanayin akwai buƙatar lallai a ƙara ƙarfafa taimakawa mabukata, a tabbatar cewa duk abin da ake da shi komin ƙanƙantansa a irin wannan yanayin ne, irin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa da yake cewa wallahi ba zai zama mai imani ba, wallahi ba zai zama mai zama mai cikakken imani ba. To a irin wannan yanayin ne ma'anan wannan hadisin ya fi bayyana, lokacin da aka takura hannayen mutane. Hukumomi ya kamata su ƙara tashi zuwa ga wajibinsu. Duk lokacin da hukuma ta ce ma mutane su zauna kullum sai ya wayi gari da safe yake tashi ya je ya nemo abin da zai ci. To matukan za a yi mashi umarni da ya zauna waje ɗaya, wannan yanayi na zaman gida da zai yi. Allah ya taimake mu.
Na'am. Ci a daidai ko a zamantakewa Allah jarrabe su da irin wannan annoba.
To laifuka suna nan da yawa. A wato yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan zina ya bayyana a bala'i wanda ba a san shi ba a cikin magabatansu. Tauye mudu ɗaya ne daga cikin irin waɗannan laifukan. Zaluncin shugabanni, idan akwai shugabanni, an ce shugaba a nan wajen ko sarki ko mai gida a cikin iyalinsa ko shugaba a ofishinsa ko makamancin wannan, an ce tauye mudu corruption da dukkan ma'anansa, ba wai sai ɗan kasuwa da yake tauye kwanansa ba. Corruption, mutum yana da aiki yanda ya riƙa cin amana a cikin aikinsa, yana rage kan annoba da kasan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a, kasancewan da gari ne wanda annoba yake yawan bayyana, a kan addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke wannan annoba gari. Amma idan annoba ya tabbata a waje, babu bambanci tsakanin masallacin harami da sauran masallatai, dukkan masallatai na Allah ne. Don haka idan duk hukunci ta rufe Ka'aba ba a yi sallah ba, abu ne wanda ya faru a tarihi da yawa a cikin tarihin musulunci saboda dalilai mabambanta. Ya faru a tarihin musulunci tun zamanin sahabbai ma. Mun sani a lokacin rigingimun Banu Umayya da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair da abubuwan da suka faru. Sannan ko a kwana-kwanan nan ma shekara sallah a Ka'aba ba. Wannan ya danganta da dalili ne. Watan dai kawai idan ya zama akwai dalili na annoba wanda ya kaiwa wani lokaci ma ja'iha ce ko ruwan sama ko ambaliyar ruwa ya da haka ya faru, kuma ya faru a cikin tarihi dai. Don haka abu dai idan ya zama an ci zuwa wani, to yanda yake a cikin Ka'aba haka yake, yanda yake a masallacin garinku haka hukuncin yake a masallacin Ka'aba. In wannan shine dukkan majalisun fatawa na malaman musulunci na duniya gaba ɗayansu. Bayan Allah.
Batun sallah, to amma wasu suna jin zafi da damuwa in aka ce ba za a sallar Juma'a ba. Shin akwai bambanci tsakanin sallar Juma'a da sauran salloli a irin wannan yanayi?
Ba wani bambanci tsakanin sallar Juma'a idan dalilan da za su sa shi kowane abu idan ya zama da dalilin da zai sa ba zai yi, sai dalilai sun tabbata sun haɗu. Daga cikin dalilan da za su Yanayin to tunda an tabbatar da yiwuwar cutuwa mai ƙarfi, kamar yadda muka ce a babin saddu zari'a, da sallan juma'a da sauran sallan jama'a dukansu abu ɗaya ne. Babu laifi idan malamai suka akwai aƙallu ma tan aqidu bihil jumu'a, wata mafi ƙarancin abin da adadin biyu, suna ganin sai sun kai 40, haka dai akwal da dama ciki. To amma dai muhimmi shine wasu suna ganin cewa za a sami wannan kamar yadda cewa a rufe masallatai darura ne, idan da yanayi da za a iya tabbatar da mutane sun yi sallansu a cikin yanayin da an tabbatar da rashin yuyuwan nakaltan cuta daga wani zuwa wani, to babu laifi. Abin da ya fi dacewa kenan, kamar yadda wasu ƙasashe suna yin iya su ga sun aikata wannan haka ne.
Akan kallawo, na ji malaman ana bayani cewa a zamanin sahabbai taɓa samun wata annoba wacce sahabbai da dama suka mutu a cikinta. A lokacin me ya faru, kuma ya wani hukunci a lokacin sahabbai suka ɗauka dangane da ibada?
Watan tsa'un Imawas ko Amwas ko Amwas dai sanannen ne wanda ya faru a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. A wancan lokacin abin da ya fi shahara dai shine Sayyidina Umar ya je zai shiga garin Sham ko kasan Sham, wannan tsa'un din ya faru. Sayyidina Umar ya tara sahabbai ya tambaye su, to me za wasu daga ciki wanda har da shi gwamnan Sham din wanda aka kawo aka zo wajen su ya ce ai kawai sai a shiga, ba abin da zai faru sai abin da Allah ya nufa. Sayyidina Umar ya ce a ƙara tambaya. Ana nan Sayyidina Amr ibn al-As ya ce yana da daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗaya daga cikin su dai, ko Abdurrahman ibn Auf, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan irin wannan annoba ya faru a waje, to wanda suke ciki kada su fita saboda kada su nakalce shi zuwa wasu, wanda kuma suke waje ba su shiga ba kada su shiga saboda kada su je su kamu da wannan cuta. Sayyidina Umar ya ginu akan wannan. Ba mamaki a wancan lokacin sun ci gaba da yin sallah tare saboda a yanayin ilimin zamani da yanayin sanin a nau'in nakaltan annoba. Kuma kamar yadda ka sani, su kansu wannan annoban kala-kala ne. Akwai wanda ba su cutarwa sai idan mutum ya tabbata baya da lafiyan, alamomin ciwon sun bayyana akan shi, kamar Ebola misali. Kaga Ebola annoba ne, amma baya cutarwa sai idan alamomin su sun riga sun bayyana. To kaga irin annoban ba zai hana a yi sallah ba, saboda za a iya ƙoƙari a tabbatar don mai wannan cutan wanda alamansa ta bayyana an hana shi shiga cikin jama'a, an killace shi, bai shiga mutane ba. Amma ita wannan abin da yasa take da bambanci ko ta kai har fatawan malamai ya kai zuwa ga dakatar da sallah, saboda watan sallan jam'i nake nufi a masallaci, ba laifin mutane su gaba da yi a inda suke, saboda zai iya yuyuwa mutum yana ɗauke da shi, shi bai sani ba, kuma babu wata alama da take nuna shi tare da shi, kuma ba zai hana wasu su kamu da gare shi ba a cikin wannan yanayin. Saboda akwai bambanci ƙwarai wanda yake ba za a yi ƙoƙari a ce za a kiyasa yanayin da
Akwai akar kalla wani ya turo da tambaya, shi ma sunansa ya wuce, ban iya riƙe sunansa ba, amma yana tambaya an wallafa wasu hotuna a wasu ƙasashe musulmi sun yi sallah nesa da juna, kamar da muke kalla akwai saboda masana lafiya sun ce a dinga samun nisanta tsakanin mutane, a dinga samun mita 5, shi sa nisa. To an sun yi sallah wannan yanayi haka, to suke wannan yake ya halatta?
To ni gaskiya ban ga ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha mastata'tum, kuma a hadisi ya ce la salata liman faridin khalfa safi, ko hadisai da dama sun tunu wajabcin hada sahu da daidaita sahu a cikin la takalifu fatatalifa qulubukum, da aka bari na sahu na da wani shedan ne yake shiga cikin amfani da su a bayan da ana zaune babu wani damuwa. Amma idan ya zama akwai wata darura wacce ta tilasta wannan nisantan da junan, dan in aka taɓi junan akwai yiwuwan wannan kamuwa da cuta da sauran abubuwan da aka faɗa, ina ganin duka wannan abu ne da za a iya karɓan shi a cikin shari'a idan ya zama shi ne kaɗai hanyar da zai magance. Duk da na san maganganun malamai masu ganin cewa idan aka yi haka sallah ba ta yi ba, amma ni gaskiya ina da fahimta wanda yake saɓanin wannan.
Muna masu bibiyar mu, muna tare da limamin masallacin Abuja, ko da ke ya ci addinin cewa limamin, ɗaya daga cikin limamin masallacin Abuja, Farfesa Ibrahim Makari, kuma muna tattauna ne tun wato cutar coronavirus da kuma ta shafi musulmi, musamman wajen haɗuwa a yi ibada da kuma yin mu'amaloli na addinin musulunci. Za ku iya turo mana da saƙonku na musamman na tambaya, malam zai iya wato amsa waɗannan biyun naku. Malam, muna ana da saƙon addu'a da fatan alkhairi daga wurare da dama, daga Libya, daga Niger, daga cikin Najeriya, jihohi kusan duka jihohin Najeriya ba inda banga ana kallo ba. Ga wani ya ce daga Yobe, wani daga Lagos, ga Suleiman Man ya ce yana kallo daga Damagaran, Muhammad Ishaq daga Giwa Local a Kaduna kenan, ga Aminu Ibrahim daga Funtuwa, jihar Katsina, ga shi local government kenan a Kaduna. To haka dai mutane suna wato ta addu'a da kuma fatan alkhairi, ana kuma karuwa kan wato tattauna da ake. Kalla, wasu na ganin wannan ya taso, kamata a ce ya taso musulmi wani abu ya zo musu wanda kusan ba a saba da shi ba, kamata a ce a ji malamai sun yi magana da harshe ɗaya, amma sai ake ganin ana samun saɓani, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, wanda su mabiya mutane sai su ruɗe, mutum yau ya karɓi wannan ya amince da sai ji wannan kuma wani malamin sai kuma ya ji saɓana. Me ke janyo wannan ne, malam?
Ina ganin kuwa wannan matsalar gaskiya tana cikin abin da ya idan da matsala wanda za a ce fiye da 90 bisa malamai a duniya gaba ɗaya, ba wai a ma ƙasar Najeriya kaɗai ba ɗaya, to ina ganin wannan matsalar tana ciki. Yawan malaman musulunci a duniya wanda ake jin su a duniya da wanda ake mu da sauran duniya, dukansu sun yi fatawa, har babban majalisar ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini, su ma su babban majalisar musulunci Najeriya gaba ɗaya ta matsayinta a kai. Duk dai manya-manyan majalisosin fatawa na duniya mabambanta sun fitar da matsayinsu, kuma duka matsayinsu iri ɗaya ne. An sami ɗaiɗaiku wanda yake dama a sami ijma'i gaba ɗaya tsakanin malamai a cikin kowace matsala to da wahala. Kuma sannan ma abin daɗin ma mafi yawan wanda su saba waɗanda ba kula da saɓaninsu ne. Shi a musulunci akwai mutumin da saɓaninsa ake kula da shi, akwai mutumin da saɓaninsa ba a kula da shi. Idan na zo ne saɓani akan matsalar da ba layi na ba ne, ba ni ya kamata in faɗi magana a cikin wannan matsalan ba, ban gina akan ka'idojin da ma'abuta wancan layin. Duk wanda zai fatawa na musulunci a cikin wannan matsalar dole sai ya haɗa da likitoci, dole sai ya haɗa da masana lafiya, masana cuta, masana yadda cuta yake hauhawa ko yake ɗauka. Duk iliminka na sauran fannonin addini in zaka hada, idan baka da wannan watan shawara na masana wannan layi din, in ka ba da fatawa akai, fatawanka akan kure ne. Dan haka kaga idan muka mutum ya saba da ainihin abin da malamai suka tafi akai, sai mu tambaye shi wani likita ne ya bashi shawara. In dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam huwa rasulullahi, shine manzan Allah, dan saƙon Allah wanda Allah ya aiko, amma zai ce idan ya sanar da ku a wani abu duniyan ku, to ku nemi masana wannan lamarin. Amma amartukum bihi min sha'ni yakum fa antum a'lam. In ne da wani abu na lamarin duniyan ku, ku nemi masana wannan abin na lamarin duniya sai su mai muku fashin Shi da Allah yake masa wahayi, amma ga abin da ya ce.
Shi da duk da ana masa wahayi ma.
Da saboda kaga idan wani malami ya ce ai wannan koronar ƙarya ce babu ita, sai mu ce to wani likita ne, wani masanin cututtuka ne maka cewan ƙarya ne ka gina fatawanka a kai? Idan babu, to fatawarsa ba abin a koma ta kanta ba ne. Wannan fatawan ba wanda zai iya gina shawara. Duniya sun gaya maka ga yanda suke yi tukuna, sannan to ga fatawan musulunci gwargwadon wannan bayanin da kuka yi min. To haka kuma shi ma akan wannan dole ne a sami masanan wannan fannin na lafiya ka yanda abin yake ka gina fatawanka akai. To duk malamin da ya gina fatawansa ba tare da sauraron irin waɗannan mutanen ba, to babu shakka fatawansa akan kuskure ya gine ta.
Malamai sun ɗauka irin wannan ganin abin da ya faru a kwanan, wasu na ganin akwai bambanci tsakanin malamai da fahimta ta ɓangaren addini da kuma aƙida da abubuwa a Najeriya, kusan kamar yadda ke kusan a ko'ina. Suna ganin idan irin wannan ya taso, kamata ce duk ku zauna ku fitar da matsaya guda ɗaya, ku yi shawara, ku tattauna, kowa da bambancinsa, amma zo a shin malam zai yiwu?
Lallai akwai majalisa ta malamai ta ƙasa kamar yadda na yi ishara zuwa ta, kuma suna illa abin da ka sani ne, Najeriya ba a samar da wani tsari Gudanar da lamarin addini wanda ya wajaba a samar da shi. Babban darasin da nake ganin za mu ɗauka wannan waƙi shi, akwai buƙatan regulating na wa'azi, lallai akwai buƙatan regulating na da'awa, lallai akwai buƙatan samar da dokoki na magana a koyaushe, wanda kuma wannan haƙƙi ne na hukuma, haƙƙi ne na malamai, ba wajibi ne na malamai ba. Ko yaya malamai, in dai har babbar majalisar malamai ta ƙasa ma za ta kira mutane, wani ya ce shi ba zai je ba kuma ba abin da zai faru, to jagorancin lamarin al'umma na rayuwa da zamantakewa su ne ya kamata su ba da haɗin kai su tabbatar an sami da za su tsara jagorancin addini da ilmantarwa a addini da wa'azi da dukkan dai wani abu da mutum zai fito ya faɗi, saboda abu ne da zai iya taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. Kuma wakilai ne ala cikin kula da rayuwar al'umma da tabbatar da zaman lafiyansu. To matukan kuma akwai mutum za a bar shi ya faɗi abin da ya so, to babu shakka zaman lafiya cikin haɗari. Da darasi ne mai girma da ya kamata ya amfani da shi wajen ƙara mai da hankali wajen tsara ilmantarwa da tsara karantarwa da tsara wa'azi. Fauda da hayaniya da abubuwan da ake cuso su cikin addini marasu asali da abubuwa na ɓata ma da zaka gansu ga sunan suna faruwa cikin al'umma, duk za su yi sauƙi in ma ba su ɓace gaba ɗaya ba idan aka tsara lamarin karantarwa a cikin al'umman musulmi. Ba kuma a cikin musulmi ba, cikin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, watan dai ya zama an tsara dokoki da na yanda wane ne ma tukuna aka yadda ya iya limanci a masallaci sai da yardan wannan tsari na musulunci, jagoranci na ƙasa. Wane ne zai iya fitowa ya wa'azi? Ba wai kawai shikenan kowa zai iya buɗe masallacinsa ya bin da ya so ya tara mutane. Galiban dama mutum ya saba da jama'a nan yake samun kabbarbari, saboda kawai ya ji daɗi ana masa kabbarbari ya ta faɗan abin da ya so, wanda duk abubuwan da muka wuce a baya ma ko wanda har yanzu bai a wuce shi ba na yanci da yake faruwa, duk abu ne wanda ya faru saboda wani fahimta lauyayyen fahimta na nassi ko na addinin musulunci, wanda duka da akwai tsari na watan regulating na wa'azi, karantarwa, waɗannan abubuwan su ma ba za su faru ba.
Wasu na ganin malam batun wa'azi, suna ganin gwamnati za ta iya amfani da wannan duk wanda baya goya mata baya kamar a tauye masa haƙƙinsa, ko kuma saɓanin wanda ake da fahimta tauye masa haƙƙinsa, tauye mutane haƙƙi, musamman malamai, wanda sai abin da ake so malami ya faɗa shi kawai zai faɗa.
Wallahi ba wani abu wanda ba ya biyar da salbiyat, wato ba wani abu wanda ba da amfani da cuta. Kullum ana muwazana ne, sai a gwada tsakanin amfanin abu da cutansa. Idan amfani ya fi yawa, janibin amfani ya fi yawa, sai a yi amfani da shi. Idan janibin cuta ya fi yawa, sai a bar shi. Babu shakka in aka sami jagorori masu son rai za su yi amfani da wannan wajen biyan bukatunsu na soye-soyen rayukansu, amma ba a zaton malaman addini, domin duk inda aka sami irin wannan tsarin za ka samu yana malaman addini ne, ko ka je majalisul ilmi al'a'la ko darul ifta ko hay'atul ifta ko majalisul ulama ko wani abu da zaka samu abu ne majalisa ne Majalisa ce ta malamai wanda kuma manyan malamai da aka amince masu a ƙasa, kuma malamai su suka san malamai, saboda haka su sun san junansu.
Wato ko gidan malamai ko wajen ta malamai. Kuma akwai irin wannan a Najeriya? Kuna da irin wannan majalisun?
Ba mu da ita, watan ba mu da ita wanda hukuma gwamnati ta yadda ta ce oke, na yadda da wannan a matsayin wannan ita ce majalisa da sai ita ce kadai za ta riƙa maukifi a duk abin da ya shafi addini.
Wato matsaya.
Matsaya, kuma ba ta tsara abin da ya shafi karantarwa da wa'azi da limanci da wannan tsararren abin. Zan baka wani misali wanda yake ina ganin zai yi amfani. Mun je wani taro kwanan nan a ƙasar Mauritania, inda muka haɗu da shugaban majalisar kula da masallatai na da wa'azi na ƙasar Algeria. Muna magana da shi a wajen. Abin da yake faɗa min shine shekara 10 ko ƙasa da 10, in fact wannan ya faɗa ma a cikin bainar jama'a, ko da ya ƙara mun bayani da kasancewan ina tare da shi muna zaune waje ɗaya a lokacin, cewa shekara 10 ko ƙasa da shekara 10 a ƙasansu, wato a ƙasan Algeria, duk masu wa'azi a ƙasan suna wa'azi ne suna addu'a ma ƙungiyoyin ta'adda na musulunci na duniya. Ana kabbara kuma ana amin. Duk masu wa'azi, masallatai da wuraren wa'azi da sauransu. Ya ce amma da suka zo suka karɓi masallatai, wani liman wanda zai limanci sai da Ya sami tasrihi daga majalisar malamai.
Sai an amince masa.
Sai an amince masa a majalisar malamai da dai tsare-tsare nagartattu na gudanar da wa'azi. Ya ce wannan abin 99 bisa ɗarinsa ya ɓace yanzu a ƙasan Algeria, wancan abin da aka yi fama da. Saboda haka watan duk da salbiyat, watan abubuwa na rashin amfani da ke tattare da tsarawa saboda soye-soyen ran ɗan adam. Shi ɗan adam dama kullum wajen tanzil, watan wajen ya sauke doka, yana ƙoƙari ya sa ta ta yadda za ta amfani san ran shi. Wannan abu ne sananne a cikin ɗan adam gaba ɗaya, in ba Allah subhanahu ta'ala ya bashi watan wani mustawa mai girma na zama na Allah ba, na rabbaniya ba. To don haka babu mamaki a sami maili, to amma lalle amfaninsa ya fi cutansa yawa, musamman in ya zama malaman ne na gaskiya za su jagoranci wannan abin, ba wai kawai mutane.
Suna Nasiru Ibrahim, tattauna ne da babban malami Professor Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin limaman Abuja, kan batun ta shafi al'ummar musulmi da ya kamata musulmi. Kuma ga wani mamalan daga ya Hassan ya ce daga Cote d'Ivoire yake turo da wannan. Ga wani malam hada turan da to ba da larabcin da ya ɗanyi nisa, ya ce ga wani Awwal Abdul Awwal na Allah ƙara wa Professor lafiya da nisan kwana mai albarka. Mu ma BBC ana ta mana addu'a. Akwai mutane da dama suna ta kira kira malam cewa a kira ga 'yan kasuwa, musamman irin wannan lokaci, musamman masu da kayan abinci, wasu na tsawwalawa kayan kuɗi. Malam Jeni ma na je siyan wani da kansa nake yake cewa ai yanzu tunda dai yau an ci an rufe, daga gobe an rufe fita Abuja, da haka sun ƙara wa kayan su kuɗi, da kansu yake faɗa. So wani irin kira ya kamata mutane suna cewa ya kamata a yi musu kira 'yan kasuwar, malam, wani kira za a yi musu?
Mun dai mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsanani, watan ihtikar shine hoarding, shine mutum ya ɓoye kaya dan ya sa kayan yayi tsada. Shi kuma wannan ɓoye kaya sa ko a tsananta tsada kaya saboda a kawai an ga bukatan mutane ya tsananta zuwa ga wannan abin. Dukkan ma'anonan da sunna ta tanadar ko fiqhu aka sani na ihtikar, to sun tattara cikin waɗannan mutanen da suke tsawwala wa kaya kuɗi a daidai lokacin da mutane suke bukatan su. Wannan haramun ne a musulunci, bal shari'a ta yadda ma sarki a wannan yanayin ko shugaban ƙasa ko jagora na al'umma a wannan yanayin ya je ya ƙwace wannan kayan na mutumin, ya sayar a ainihin farashin da aka sani na wannan kayan, a bashi kuɗin idan ya karɓa, in bai karɓa ba a je aje ran da ya ga shi ya zo ya karɓa. Shari'a ta yadda da wannan.
Kamar a Saudiya sun yi shi, ina ga a cikin shekaran jiya, a cikin ƙarshen satin nan, irin mayanin na rufe fuska, sun ƙwace miliyan 5, wasu ɓoye su, wani a Riyadh, wani a kusa da Riyadh, ɗaya kuma a Jidda, suka ɓoye waɗannan kayan, aka je aka buɗe. Abin da mu sani ba shine an sayar an ba su kuɗin ko kuma musu hukunci.
Ya halatta a siyar, a aje masu kuɗin har ran da suka gama fushi su zo su karɓi abin su, amma dai za a siyar a ainihin farashi. Inda shari'a kadai ta yaddan ma mutum ya siyar akan farashi mai tsada shine zuwa yayi da kansa ya je ya sayo a ƙasar waje a da tsada, to nan ba za a ce mashi dole sai ka siyar da arha ba. Amma in dai abin an san cewa dama abin yana nan a wannan garin, akwai shi a wannan kasuwa, kawai amfani aka yi da wannan daman yanzu saboda jama'a na buƙata aka ƙara mashi kuɗi, wannan ihtikari, dukkan ma'anonin ihtikari sun tabbata akan shi, kuma shari'a ta ɗauki mataki da tsaura akan mutumin da ya aikata irin wannan. Kuma su kuma masu aikata haka ma ya wajaba su ji tsoron Allah subhanahu wataala, sani cewa a wannan lokaci ne da ya kamata bawa ya koma zuwa ga Allah, lokaci kamata bawa ya tuba ma Allah subhanahu wataala, ya yawaita aikin alkhairin shi domin mu sami rahma da jinkan Allah subhanahu wataala, ba ya zama ana ƙara faɗawa ƙofofin saɓan Allah. Ƙofofin saɓan Allah ba wai sai wai gidajen zinace-zinace ko gidajen shan giya ko kaza, waɗannan suna cikin mafi munin ƙofofin saɓan Allah wanda yake kuma dole ne a rufe su. Mun ga yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da sura guda akan masu tauye mudu. Saboda haka suna cikin mafi girman munin ƙofofin saɓan Allah da dole a toshe su domin mu sami rahama da jin kan daga wajen Allah subhanahu wataala.
Na ga wani Salisu Muhammad Maga yana cewa masha Allah, yana kallo daga Jalkutari. To ban sani ba nan, ban taɓa jin sunan ba sai yau. To malam, muna ƙara godiya kuma muna ƙara fatan Allah saka alkhairi.
Abubuwan da muka ji, Allah ya amfane mu da su. Ƙarshe, malam, za a shiga kusan mako 2 za a yi Abuja da Lagos da Ogun ana wannan. Wasu sun saba fita su je su yi harkoki, su wuni, su dawo gida. Don haka yanzu suna nan gida a zaune.